Dauda, kamar yadda muka gani a zahirance, kamar yana da kyakkyawar alaƙa da ma'aikata, domin bonus da ake bayarwa a tarihin jihar Zamfara shine fara bani shi. Wannan ɓangaren mu bashi credit na A1, saboda duk wanda ya zo ya tarar da jiha tana cikin ainihin bashi na biyan jarabawar yara daga 2015, ko in ce 2016, har zuwa 2020 ba a biya jarabawar yara ba. Wannan backlog din na ainihin kuɗin da ba a biya ba, Gwamna Dauda ya zo ya biya shi gaba. San cewa daidai gwargwado jihar Zamfara abin da yake fatar a samu ƙarƙashin wannan gwamnati, ƙara neman wannan goyon bayan da gwamnatin tarayya akan su shigo akan sha'anin tsaro, sannan a kula da talakawa. A me yake da suna, shi dan adam ko ba a magance mai matsala ba, in ana ce mashi sannu yana jin daɗi, kuma zai lura da cewa an kula da shi. To ko da yaushe, ko ma yaya ne, kada a gaji. Duk inda wani musiba ta faɗa ma talakawa, a yi ƙoƙarin a ga cewa an kai musu ɗauki. Idan inda ke buƙatar ainihin ɗauki ne na jami'an tsaro, a yi ƙoƙari a tura. Idan sun rasa matsugunninsu ne, a samu musu matsuguni, a jajanta musu, domin hakan yakan sa su ji sanyi a zuciyarsu, kuma su ji cewa ba a yadda su ba. Ba zan kira a kai shine a sha'anin manpower. Gaskiya asibitocin a jihar Zamfara, eh, gaskiya asibitocin a jihar Zamfara suna a cikin kan tsarin a ce da a short staff, bi ma'ana ba su da ma'aikata. Da yanzu in ka ɗauki specialist hospital wannan misali, za ka ga mafi yawanci visiting doctors ne ke zuwa, bi ma'ana likitoci ne waɗanda ziyara suke kawowa irin daga FMC da kuma wasu asibitoci. Kaga kuma aka ce sai an jira likita ya kawo ziyara asibiti, kaga akwai dai ba za mu ce an yi hubbasa mai ƙarfi ba sosai, domin magana ta adalci, a irin jihar Zamfara da take ake mata kirari da cewa gida ne na noma da shari'a, shine takenmu. To ya kamata a ce akwai tsarurruka da programs na noma da ake kawowa sosai, domin a ƙa'ida ya kamata a ce idan na je na karatu in bambanta da wanda bai yi ba. To idan ya zamto wanda bai je karatu ba ya zamto albashin shi yana saman nawa, kaga wannan zai nuna maka mai yin karatu ko ƙaro karatu bai da muhimmanci.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni sunana Suleiman Muhammad Bajini, wanda social media Facebook aka fi sani na da suna Suleiman Yan Bajimi.
A kana ɗaya daga cikin matasan jihar Zamfara a da ke rajin kawo ci gaba mai ɗorewa a jihar Zamfara, wanda da dama duk mai bibiyar ka a kafafen sada zumunta zai ga duk lokacin da wani abu ya faru, ku ne a gaba-gaba wajen bayyana manufofanku, ko in ce na bayyana ra'ayoyinku na ƙila goyon baya ko kuma suka akan wani abu da an ka kawo a jihar Zamfara. A wanda idan aka ce jihar Zamfara, to jihar Zamfara kusan a ragamar ci gabanta shine jagororinta. An yi gwamnatoci waɗanda sun ka wuce yanzu, a tun daga lokacin Jebi, Yarima, Mamuda, Shehi, Matawalle, yau Dauda Lawal ke mulkin jihar Zamfara. Dauda Lawal ɗin ma a jiya ya cika shekara 2 kan karagar mulki. A matsayinka na matashi ɗan jihar Zamfara ko mai kishinta, wanda ko da za a je wata uwa duniya a nemo abinci, dole sai an dawo gida Zamfara an zauna a ci abincin ko kuma a rayu. A shekaru 2 na gwamnatin Dauda, a ya kake ganin jagorancin nashi tun daga ɓangaren yabo da kuma wasu abubuwa waɗanda za a ce ƙila ya kamata a gyara? Na san matsayin gwamnati yana da faɗi, amma za mu fara daga muhimman abubuwa, musamman abin da shafi harkar matsalar tsaro, kiwon lafiya, ilimi, da kuma al'amuran da za su biyo baya dai. Mu fara da ɓangaren tsaro, kasancewar matsalar tsaro ita ce ke ci ma talakan Zamfara tuwo a ƙwarya. A matsayinka na jihar Zamfara, wane yabo za ka yi tun hawan Dauda Lawal na sha'anin matsalar tsaron jihar Zamfara, irin ƙoƙarin da yi?
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa Abdulmalik Mai Biredi, kamar yadda ka ce, menene zan iya cewa game da abin da ya shafi tsaro? Tabbas Matsalar tsaro tana daga cikin abin da ke ci ma talakan jihar Zamfara tuwo a ƙwarya. Kuma matsala ce wadda a yanzu zan iya cewa shekara kusan 13 zuwa shekara 15 ana fama da wannan matsala ta tsaro. An yi ta gwamnatoci, wasu su zo su wuce, wata ta zo. Muna ganin kuma irin rawar da suke takawa akan sha'anin matsalar tsaro. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Shi ɗan adam dole ya zamto mai yin adalci. Duk yadda za ka ɗora laifi ga mutum, to ka tsaya ka yi shi bisa ga adalci. Hakikanin gaskiya, duk gwamnatocin da suka wuce akwai irin ƙoƙarin da suka yi akan matsalar tsaro. Sai dai gwargwadon sakacin shugaba akan matsalar ta tsaro da yadda ya ɗauke ta da irin rashin ba da goyon bayan da ya kamata, wannan akan iya ɗaukar zargi na gazawa gare shi. Amma kacokam haƙƙin samar da tsaro a kowace jiha a Najeriya, kashi 90 cikin 100 ya rataya akan gwamnatin tarayya. Me yasa na ce ya rataya akan gwamnatin tarayya?
A wannan kowa ya san shi.
Yawwa.
A hawan Dauda Lawal.
Na'am.
Yau shekara 2 da kwana 1.
Na'am.
Wane yabo za ka yi gare?
To, alhamdulillahi, gaskiya gwamnatin Dauda za mu ce alhamdulillah. Ɓangaren tsaro daidai gwargwado, gwargwadon iyawa an taɓuka rawar gani. Me yasa na ce an taɓuka rawar gani? Na ɗaya, tun daga samar da ainihin askarawa waɗanda suna aiki tuƙuru domin kare al'ummarsu daga farmaki na 'yan ta'adda, wanda can a baya hasali ma an hana al'umma su ɗauki makami su kare kansu, saboda ana kan wani tsari da aka ce na sulhu da 'yan ta'adda, wanda an yi sulhun da 'yan ta'adda amma ba su daina kai mutane farmaki ba. Idan mutane suka yi ƙoƙarin kare kansu, sai kuma a ce sun yi laifi. Amma da wannan gwamnati ta zo ta ce a'a, ba za a bari a yi aikin cikin jahilci ba, domin akwai kurakurai tare da ainihin 'yan sa-kai masu cewa za su kare al'ummarsu, amma suna yi abin ba tsari, ba bin doka, sannan ba ilimi a ciki. Aka tace mutane wayanda aka tabbatar da cewa daidai gwargwado an yarda da hankalinsu, an yarda da ainihin ɗabi'unsu, aka ɗauke su domin kare al'ummarsu, aka ba su gwaji, aka ainihin horas da su, sannan aka ainihin kai su ga garuruwansu domin su kare al'ummarsu. Kaga wannan babban ci gaba ne da aka samu a wurin yaƙi da 'yan ta'adda. Sannan daidai gwargwado, gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ta yi ƙoƙari wurin samar da kwana-kwanan nan motoci ga ainihin sojoji da 'yan sanda da sauran ainihin jami'ai. Sannan daidai gwargwado akwai abin da ake ce ma synergy, shine haɗin kai da samun goyon bayan juna tsakanin gwamnatin jiha da kuma jami'an tsaro. Don za ka ga akai-akai shi gwamna yana zuwa Abuja can defense headquarter, sannan a nan za ka ga an yayi meeting da ainihin GOCs, ko kuma in ce waɗanda suke shugabannin tsaron a nan jihar Zamfara. Duk ƙoƙarin domin ainihin samar da cewa al'umma sun samu ci gaba. Mu lura da wani abu ɗaya, shine ita matsalar tsaro abu ne wanda yake complex ne. Idan aka ce complex, abu ne wanda yake yana da girma kuma yana da wahalar sha'ani. Domin idan ka duba yadda 'yan ta'adda suke shiga cikin al'umma, kuma ake samun ɓata gari da suke ba su rahoto da information akan kai da komo na jami'an tsaro, abu ne wanda yana ɗaukar lokaci. Dole daidai gwargwado za a ainihin yi uzuri. Amma kamar
Wace gaba ka ga ya dace ka yi kira ga gwamnan Dauda Lawal na wasu abubuwa da ya kamata akan matsalar tsaro wanda bai yi ba?
To, a bil haƙiƙa mutum ɗan tara ne bai cika ɗan goma ba. Kamar yadda shi gwamnan ke faɗa da kan shi a firar da aka yi da shi cewa security has improved, bi ma'ana tsaro an samu ci gaba a ɓangaren tsaro. Kuma duk wani ɗan Zamfara daidai gwargwado ba zai musanta haka ba, sai dai ka san dole ne wani yanki zai fi wani samun ainihin zaman lafiya da kwanciyar hankali, gwargwadon yadda ainihin jami'anmu na askarawa da jami'an tsaro suke ƙoƙari a yankin, gwargwadon kwanciyar hankali da za a samu. Ta yiwu nan ɓangaren an samu kwanciyar hankali, wani ɓangare kuma abin ya ƙara kawo ɓaraka, wanda muna fatar gaba ɗaya abin ya zamto ya game ko ina. Babban kiran da zan yi a kai shine a ƙara ƙarfafa askarawa ta hanyar ya zamto akwai tsarin kula da sha'aninsu sosai. Idan suka ji rauni, a kyautata musu, a kula da su.
Idan suka rasa rayukansu, a kyautata mai iyalinsu. Sannan duk wani taimako da ya kamata a ba su don a ga sun yi aiki, a ƙara musu. A ƙara neman haɗin kan jami'an tsaro, a matsa ƙaimi ga gwamnatin tarayya akan ta yi abin da ya dace, domin ba da umarni ga sojoji, 'yan sanda da civil defense da sauran jami'an tsaro yana akan wuyan ainihin gwamnatin tarayya. To a ƙara neman wannan goyon bayan da gwamnatin tarayya akan su shigo akan sha'anin tsaro. Sannan a kula da talakawa. A me yake da suna, shi ɗan adam ko ba a magance mai matsala ba, in ana ce mashi sannu yana jin daɗi, kuma zai lura da cewa an kula da shi. To ko da yaushe, ko ma yaya ne, kada a gaji. Duk inda wani musiba ta faɗa ma talakawa, a yi ƙoƙarin a ga cewa an kai musu ɗauki. Idan inda ke buƙatar ainihin ɗauki ne na jami'an tsaro, a yi ƙoƙari a tura. Idan sun rasa matsugunninsu ne, a samu musu matsuguni, a jajanta musu, domin hakan yakan sa su ji sanyi a zuciyarsu, kuma su ji cewa ba a yadda su ba, ba a manta da su ba. Lalle lalle a wannan ɓangaren muna son a ainihin ƙara gyara.
Mu koma kan matsalar kiwon lafiya, wanda Bahaushe ke cewa ita ce uwar jiki. Me za ka ce akan a ƙila ci gaban da an ka samu akan ɓangaren kiwon lafiya?
Gaskiya akwai abin da ake ce ma tremendous achievement, bi ma'ana ci gaba mai yawa da aka samu a ɓangaren lafiya. Domin yanzu idan ka kula, asibitocinmu tsakani da Allah, shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, da yawa general hospitals namu, a asibitinmu manya na ƙananan hukumomi, sun lalace. In ka je accident emergency, zaka tara wuri na yoyo, gadajen sun kakkarye, department department duk sun ainihin ba su aiki, out of service suke. Amma yanzu alhamdulillahi, ga asibitin Farida a Gusau, ga Maradun, ga Nasarawa Burkullu, ga Ƙauran Namoda, ga Anka, ga wasu wurare da dama irin Talatan Mafara ma da asibitin Maci ake gina kacokam. Wannan babban ci gaba ne, domin daga cikin abu mai mahimmanci wanda za a samun ma talaka shine zamto idan ya yi ciwo, wanda dole ne, ba dan adam da baya ciwo. To idan ya zamto ciwo ne kama shi, akwai conducive environment inda za a kai shi ya kwanta a gado, a mai treatment wanda ya kamace shi. Amma an zo da mara lafiya an ce ba gado, ƙasa za a kwantar da shi, ta yi ciwon nashi ma ba mai buƙatar a kwantar ƙasa ba ne. An zo da mara lafiya an ce maka babu wuta a asibiti. An zo da mara lafiya babu generator za a taya a mai aiki, ko ana tiyata wuta ta ɗauke ko generator. Amma kaga duk wayannan asibitoci yanzu da ake gyarawa, mafi yawancin su dole da aka gyara solar powered ne. Zaka ga an yi, an sa mata solar domin a gudanar da aiki da kyau a cikin wayannan asibitocin daidai gwargwado. Kaga wannan babban ci gaba ne aka samu a jihar Zamfara.
To wani kira za ka yi gare shi a nan ɓangaren kuma a kila wani abu da gana a cewa akwai na ƙasa wani ɓangaren?
To dama kamar yadda na gaya maka, kowane ɓangare akwai abubuwan da aka taɓuka na ƙoƙari, akwai inda kuma ake da buƙata a gyara. Gyaran da zan kira a kai shine a sha'anin manpower. Gaskiya asibitocin a jihar Zamfara, eh, gaskiya asibitocin a jihar Zamfara suna a cikin kan tsarin da ake da a short staff, bi ma'ana ba su da ma'aikata. Da yanzu ka ɗauki specialist hospital wannan misali, za ka ga mafi yawanci visiting doctors ne ke zuwa, bi ma'ana likitoci ne waɗanda ziyara suke kawowa irin daga FMC da kuma wasu asibitoci. Kaga kun aka ce sai an jira likita ya kawo ziyara asibiti, kaga akwai damuwa. To na tabbatar cewa insha Allah waɗannan gyararrakin da ake yi na asibitoci, to ba za su zama kawai structure ne ba amma babu ainihin injin ɗin, bi ma'ana gini amma babu ma'aikata. Na tabbatar cewa insha Allah bayan gama wayannan ayyukan, gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare za ta yi ƙoƙari ta ga ta kawo ma'aikata ƙwararru.
Ka tabbatar ko kana kira?
Eh, a binciken da na yi na samu ainihin, domin na yi korafi akan yanayin da asibitocin ke tafiya ga wasu makusanta gwamnati. Na ce ana ta gyaran asibitoci, amma mu ma'aikatan lafiya ne, domin ni ka gani community health worker ne, ina da labarin abubuwan da ke faruwa a asibitoci. Abokaina ma'aikata ne, nakan ji labari wurinsu, nakan tambaye su. To sukan min bayani akan cewa to gaskiya suna fuskantar wannan kalubalen. To na tambaye makusanta, ka ce eh, akwai wannan tsarin, insha Allah in aka gama za a ɗauki ma'aikata, kuma har wasu ma za a gayyato.
Bari mu koma ɓangaren abin da shahi harkar noma, wanda shi ne aka cewa na duke tsohon ciniki, ko babban take ma a jihar Zamfara shine noma da shari'a shine abin tunƙahon mu. Me za ka ce akan yunkurinsa akan sha'anin noma?
To daidai gwargwado za a ba da credit ga ɓangaren noma shi ma, Duk da dai ba za mu ce an yi a hubbasa mai ƙarfi ba sosai, domin magana ta adalci, a irin jihar Zamfara da take ake mata kirari da cewa gida ne na noma da shari'a, shine takenmu, to ya kamata a ce akwai tsarurruka da programs na noma da ake kawowa sosai. Daidai gwargwado an yi ƙoƙari wurin ba da tallafin noman damana da kuma noman rani. Sai dai ina kira da a ƙara faɗaɗa sha'anin noman nan. Kamar misali, yanzu idan ka duba jihar Niger, wannan gwamna Umar Bago ya fito da tsarin greenhouse, irin greenhouse farming haka, bi ma'ana noma ne na zamani wanda rani da damana duk ana yi. Gidan gona ne za a zo a yi tsari, a zo da hybrid, ainihin iri wanda yake na zamani. Za a zo a yi wurin noma gidan gona wanda za a noma tattasai, attarugu da sauran abubuwan buƙata wanda shekara ba lokacin za a yi. Kamar yanzu kaga in ka je kasuwa za ka ga babu isassun attarugu da kayan miya a kasuwa da tattasai. To jihar Zamfara mu ya kamata a ce mu ne basket, bi ma'ana mu ne ainihin hub na irin wannan noman. Idan aka bunƙasa irin wannan noman na greenhouse, tabbas za a samu kuɗi sosai, mutane za su samu aikin yi. Idan ya zamto gwamnati za ta yi empowering mutane su ainihin ƙirƙiri wannan greenhouse ɗin wanda za a zo ana irin wannan noman, to zai zamto muna irin wannan noman in large scale ne. A zo a yi setting ga drip irrigation, ga irin wannan greenhouse ɗin, to sai ya zamto irin wa'annan kayayyakin ba sa yankewa. Sannan gwamnati ta ƙara extending ainihin rabon taki da kuma iri da kuma magani ga manoma a lokacin rani da damana. Shi ma wannan akwai buƙata a ƙara ƙarfafawa.
Da zarar mutum ya samu a tsaro, ya samu kiwon lafiya, ya samu abin da zai ci, babban abin da tunani ne shine ya za a iya je makaranta ya nemi ilimi domin gyaran yau da gobensa. Ya za ka ce akan ɓangaren abin da shahi a ilimi?
To, ɓangaren ilimi ma yana daga cikin abin da gwamna Dauda Lawal Dare ya taka rawar gani sosai a jihar Zamfara, wanda dole ne a wannan ɓangaren mu bashi credit na A1, saboda duk wanda ya zo ya tarar da jiha tana cikin ainihin bashi na biyan jarabawar yara daga 2015, ko in ce 2016, har zuwa 2020 ba a biya jarabawar yara ba. Wannan backlog din na ainihin kuɗin da ba a biya ba, gwamna Dauda ya zo ya biya shi gaba ɗaya, ba bashi tsakanin ainihin gwamnatin jiha da ainihin wa'annan bodies din na jarabawa.
Hukumomi.
Kuɗe wannan kungiyoyi, wannan ko masu kula da jarabawa ta ainihin ɗaliban sakandare. Sannan aka biya waɗanda suka kama daga 2018 har zuwa 2023, waɗanda ba a biya ba aka biya. Sannan ka zo ka dubi makarantu da ake renovating yanzu, ga primary schools guda 500 da ake gina a faɗin jihar Zamfara. Sannan ga renovation na makarantu, idan ka zagaya both tertiary, secondary and primary education, ko ina yana fuskanta ainihin yana an samu canji da kuma ainihin development mai yawa a wayannan wuraren. Kaga ire-iren su ZACAS, ire-iren su College of Health, ire-iren School of Nursing, ga ainihin Science Gusau, ga kuma wasu makarantu da dama wurare daban-daban. Duka ana ƙoƙarin a ga an gyara domin ainihin ɗalibai su samu wurin karatu.
A wannan A wannan sabgar, wani kira za ka yi gare shi na kila akwai wani abun da ya kamata a gyara?
ilimi ya bunƙasa. To, abin da dai har yanzu muke a kai, kamar dai ɓangaren kiwon lafiya, akwai ƙarancin malamai. Tsakani da Allah, idan mutum zai zagaya makarantu zai ga cewa akwai courses ɗin da ma ba a samun malaman da suke ɗaukar su. Amma alhamdulillahi, yanzu haka ana kan yunkurin ɗaukar malami 2,000, wanda an kira su ma sun yi ainihin aptitude test, ana magana yin oral interview. Wannan kaga ya nuna cewa an damu da ɓangaren ilimin, tunda har za a ɗauki malamai waɗanda za su ainihin kula da. Kuma duk wanda ka tambaya zai gaya maka cewa tsarin da aka bi na ɗaukan malaman tsari ne wanda ya yi going through ainihin binciken kwakwaf a tantance waɗanda suka cancanta. Domin daga cikin abin da ke damun jiha, makarantun jihar Zamfara, shine ɗaukan malaman da ba su zama qualified ba akan field ɗin da aka ɗauke su. Bi ma'ana, abin da suke karantarwa shi kansu ba su tantance shi ba. Ba ina condemning malaman mu ba, akwai waɗanda sun san abin da suke yi sosai, domin nan muka yi karatu mu ma. Sai dai akwai waɗanda zaka ga ana lacking na ainihin abin da ake so a yi imparting ga yara, a koyar da yara, ba su samun shi.
To, muna sa ran cewa wannan ɗaukar ma'aikatan da za a yi, za a ainihin closing wannan gap ɗin na rashin malamai, musamman sciences, abin da ya shafi mathematics, physics da chemistry. Za ka ga ana rasa malaman da ke ɗaukar shi, sai dai in corper ya zo a makaranta sai a ce shi za a ba. In ya tafiya shi kuma, course ɗin nan zai zamto babu ko wani subject ɗin, babu wanda ke ɗaukar shi. Kaga wannan ci baya ne. Amma yanzu tun da
Kwana-kwanan nan a Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da biyan mafi karancin albashi na ₦70,000, wanda wasu ma'aikata suna kokawa, wasu kuma na yabo. Wani yabo za a yi a nan bangaren?
To, ai yabo ya bai kai wanda aka ɗauke shi daga 6,700 aka kai shi 30,000, daga 30,000 aka kai shi 70,000. Kaga wannan ba ƙaramin taimako aka mashi ba. Sai dai wanda aka yi ma irin wannan gata, to shi ma wanda ya cancanta shi ma a ɗaga shi ya kamata a duba mashi, domin an yi ƙarin mafi ƙarancin albashi a 70,000, sai dai waɗanda ya kamata a ce su ma sun ɗaga daga inda suke a da, ba a ainihin waiwaye su ba. Kaga wannan zai zamto kamar ba a duba masu ainihin manyan ma'aikata ba, domin a ƙa'ida ya kamata a ce idan na je na yi karatu in bambanta da wanda bai yi ba. To idan ya zamto wanda bai je karatu ba ya zamto albashin shi yana saman nawa, kaga wannan zai nuna maka mai yin karatu ko ƙaro karatu bai da muhimmanci. To duk da dai na ji korafi da kuma uzurin da shi SSG ya bayar akan cewa suna nan suna duba abin, za kuma a gyara. Muna sa rai kuma muna fatar za su duba wannan, domin shine adalci. Kuma Gwamna Dauda, kamar yadda muka gani a zahirance, kamar yana da kyakkyawar alaƙa da ma'aikata, domin bonus da ake bayarwa a tarihin jihar Zamfara shine fara ba da shi ga ma'aikata. To kada ya zamto wannan alaƙar tsakanin shi da ma'aikata ta samu tangarɗa. A duba ma ma'aikata su ma a gyara, domin yana da kyau idan level ɗinka ya kai wuri kaza, to albashin kai ya kai wuri kaza, to a baka shi. Wannan shine adalci. Duk da dai system ɗin ya daɗe a lalace, amma muna sa ran gyara aka zo yi, to a gyara. Su waɗanda aka ɗaga suna murna zuwa wannan level ɗin, su kuma waɗanda ya kamata a ɗaga su ta hanyar ƙarin albashi, su ma a musu adalci, a duba musu, a kyautata musu. Wannan shine adalci.
A matasa su ne gishirin a cigaban kowace al'umma. Me za ka ce ga gwamnatin Dr. Lawal akan matasa?
To, daidai gwargwado a gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ta yi tafiya da matasa. Sai dai muna cewa kuma muna kira akan a ƙara extending ainihin hannun jawowa ga matasa. Akwai matasan da suka yi tafiyar rescue sosai, sun ba da gudunmawa offline da kuma online, daidai gwargwado da time ɗinsu da motivation nasu, da sun yi ƙoƙarin convincing mutane su fahimtar da su mahimmancin tafiyar rescue. To wayannan matasa sun yi ƙoƙari ƙwarai, kuma ya kamata a ce wayannan matasa wayanda ba a jawo ba, a jawo su a cikin tafiyar nan, a kyautata musu. Wasunsu 'yan kasuwa ne, wasunsu ma'aikata ne, wasunsu ɗalibai ne. So kowa da irin yanayin da za a ga an kyautata mishi. Duk da ko a yanzu duk wani matashi ɗan rescue ya san cewa daidai gwargwado jihar Zamfara abin da yake fatar a samu ƙarƙashin wannan gwamnati an same shi, sai dai ɗan adam bai ki kyautatawa ba.
A mu koma ɓangaren abin da shahi harkar tituna. Me za ka ce akan ayyukan titunan da yake yi?
Wannan shine ɓangaren infrastructural development, bi ma'ana ayyukan raya ƙasa.
Gine-gine.
Gine-gine, wanda idan ka tsaya ka kalli duk wata jiha, babu jihar da ta ci gaba ko ake faɗanta ba tare da irin wannan ayyukan na ci gaba ba. Duk wata jiha a Najeriya ba a lissafa ta. Daga cikin abin da ake ba da misalin jihar Gombe, akwai irin tsarin tituna da gine-gine na zamani da ƙawata garin da aka yi, wanda wannan yana daga cikin abin da ke attracting masu saka hannun jari su zo ga jiha, saboda akwai hanya mai kyau da zan je office ina, akwai building lafiyayye wanda zan yi aiki na babu takura. Duk irin wani yana cikin abin da ke jawo wannan. Yanzu ka kalli garin Gusau, daidai gwargwado ana ta ayyuka, ana sauƙaƙe ma mutane wahalhalun hanya. Idan an yi ruwa da za ka zo wuri ya cika da ruwa, hanya sai ka jira ruwa ya jaye da irin sauransu. To ana ƙoƙarin wannan urban renewal ɗin da ake yi, aiki ne na ci gaban jiha gaba ɗaya, ba wani wuri ba.
To.
Ƙorafe-ƙorafe da yawa game da abin da ya shafi ayyukan raya karkara, wanda mutanen karkara suke ƙorafi akan cewa ayyukan ba su kai gare su ba.
Akwai waɗanda an sa su cikin budget, kuma muna kira ga gwamnati ta ƙara faɗaɗa wannan program ɗin na raya karkara, musamman abin da ya shafi tituna da rural electrification, domin akwai ƙananan hukumomin da suke ƙorafi akan rashin wuta, balle ma ƙauyukansu. To a ƙara faɗaɗa irin wayannan ayyukan na ci gaba na raya birane da karkara zuwa ga ainihin karkarunmu, ƙauyukanmu da suke ƙorafi, titunan da kuma sauran ainihin tituna da kuma sauran abubuwan more rayuwa da ya kamata a kai musu wanda ba su da shi, su ma a yi musu.
A bari mu koma ɓangaren abin da ya shahi a jin daɗi ko kuma welfare ta al'ummar jihar Zamfara, wanda wasu na koke akan cewa gwamnatin Dr. Dauda Lawal ta yi shiru wajen a kallon irin waɗannan mutane da sun kawo da ta.
To, a bil haƙiƙa shi ƙorafi dama dole ne ɗan adam ya yi shi, musamman a lokacin da ya ga kamar an aje shi gefe ba a tafi da shi ba. A kamar yadda muka sani, ita gwamnati tana da faɗi kuma tana da tsawo. Yanzu shekara 2 ne kawai aka yi a cikin wannan gwamnati, kuma dama shi Gwamna Dauda Lawal ya ba da ainihin mai da hankali akan ganin cewa talakawa da suka yi zaɓe an biya musu bukatunsu, an yi musu abubuwan da suke tsammani daga gwamnati. Domin idan ka lura, bai mai da hankali ba akan sha'anin siyasa, ayyukan raya jiha ya fi mai da hankali a kai. Sai dai ko da ana wani sha'anin ana wani, babu laifi a kyautata ma waɗanda aka ga sun yi hubbasa, sun ba da lokacinsu, zufansu ne, wasu ma dukiyarsu suka kashe wurin ganin cewa gwamnatin nan ta kafu. Mu ba mu kan tsarin cewa a ɗibi kuɗin al'umma a diga raba ma wasu suna bushasha. A'a, akwai hanyoyin da za a taimaki mutane, ko in ce 'yan siyasa waɗanda sun ka ba da gudunmawa a cikin kowace tafiya. Daga ciki akwai samar musu da hanyoyin da za su samu ainihin kwangiloli, suna nan wanda ko a ina ne ana ba da kwangila a yi. Akwai wanda 'yan kasuwa ne masu ƙananan jari, akwai da za a ƙarfafa su da jari, a ba su rancen loan su biya zuwa wani lokaci, an taimake su. Akwai wanda manoma ne, a ba su loan na noma su wannan. Akwai wanda kuma poultry farming suke yi ko kuma livestock farming suke yi, ma'ana kiwo suke yi, a ƙarfafa su ta wannan hanyar. Akwai wanda ɗalibai ne, karatu suke, a ba su scholarship. Duk wayannan hanyoyi ne da za a bi a taimaki mutane, a ga ainihin an bunƙasa su, an kuma ainihin mayan musu da biki gwargwado iyawa na abin gudunmuwar da suka bayar.
A bari mu ruhi da sha'anin 'yan kasuwa. Me za ka ce akan sha'anin kasuwanci a jihar Zamfara?
To, gaskiya sha'anin kasuwanci yana daga cikin abin da muke neman a ƙara zage damtse a kan shi, saboda matsalar tsaro ta gurgunta sha'anin kasuwanci a jihar Zamfara. Duk wanda ke mu'amala da mutanen karkara da kuma mu'amala na kasuwanci da ke zuwa gareji, kasuwa da sauransu, ya san yadda cewa abubuwa suka canza a jihar Zamfara. To muna son gwamnati ta yi ƙoƙari ta fito da tsari na tallafa ma 'yan kasuwa da jari, a yi empowering 'yan kasuwa da rancen kuɗi su ƙara bunƙasa kasuwanci, a dawo da kasuwancin wuri guda, a yi stationing in shi ɓangaren kaza in ka zo siya nan zaka siye shi, ɓangaren kaza in ka zo nan zaka siye shi. To a ƙara ƙarfafa 'yan kasuwa, a kira su, a yi shawari da su wace hanya za a bi a taimaka musu domin su inganta kasuwanci, domin idan kasuwa ba ta tafiya ba a ainihin samun ci gaba a jiha. To muna fatar wannan ɓangaren za a yi ƙoƙarin fito da tsari na ƙarfafa 'yan kasuwa da taimaka musu domin bunƙasa tattalin arziki na jihar Zamfara.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.